Da fatan an waye gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, 5:30 kenan agogon GMT. A cikin shirin za a ji cewa ƙungiyar ƙasashen musulmai na gudanar da taron gaggawa a birnin Jidda a yau Lahadi domin tattauna matakin bai ɗaya da za a ɗauka kan ƙona Alkur'ani mai girma a birnin Sweden. Mallakin kamfanin Twitter Elon Musk ya sanar da takaita adadin saƙonnin da masu shiga shafin za su iya karantawa a rana guda. Rahotanni daga Najeriya na nuna cewa mayaƙan Boko Haram na sake zama barazana a jihar Borno, sakamakon ƙazaman hare-haren da kisan da suke aikatawa a 'yan kwanakin na a yankunan jihar.
A garin Dambuwa yanzu an yi jana'izar mutane guda biyar, kuma 11 din wanda suka ci ciwo kawo helicopter aka ɗauki wanda suke cikin tsananin hali din. Yanzu kama a Gwoza ina ganin an kashe mutane ya fi guda 10 tunda aka fara wannan damina.
A Najeriya, al'umma na bayyana hali na tsanani a daidai wannan lokaci da ake fama da matsalar tsadar tumatiri da sauran kayan gwari wanda ke ci musu tuwo a ƙwarya.
Abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuɗin da zaka yi amfani su ka sayi shinkafa ko masara ko gero a je gida dan a hauya maka abin da zaka ci, to yanzu da su zaka yi amfani wajen sayan tumatur ko tarugu ko tattasai.
Akwai kuma filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma duka sai bayan na karanto cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. 'Yan sanda a Faransa sun cafke kusan mutum 500 a dare na biyar jere ana zanga-zanga a faɗin ƙasar. Wannan bore ya biyo bayan kisan da 'yan sanda suka yi wa wani matashi wanda asalinsa ɗan arewacin Afirka ne a ranar Talata. Zanga-zangar dai ta yi muni sosai, abin da ya kai ga 'yan sanda sun fantsama a kowane lungu da saƙo na birnin Paris da sauran yankuna a Faransar.
You can hear the sound of beeping horns.
Wakilar BBC ta ce kuna iya jiyo karar motoci yayin da ake tafasa shaguna da ofisoshi ana kwashe kayayyaki. Hotunan bidiyo sun nuna yadda jami'an ke amfani da hayaki mai sa kwalla wajen shawo kan zanga-zangar a birnin Marseille, inda aka cafke kusan mutum 60. 'Yan sanda 45,000 aka baza a sassan Faransar. Ƙungiyar ƙasashen Musulmai na gudanar da taron gaggawa a birnin Jidda a yau Lahadi domin tattauna matakin bai ɗaya da za a ɗauka kan ƙona Alkur'ani mai girma a birnin Sweden a ranar Laraba. Tattaunawar da Saudiya ta shirya zai nazarci ko za ta nazarci matakan da suka dace a ɗauka kan abin Allah wadai da ake aikatawa. Tuni dai suka nuna rashin jin daɗi kan abin da wani ɗan asalin Iraki da ke hijira a ƙasar ya aikata a wajen babban masallacin Stockholm a ranar Idi. Akasarin ƙasashen musulmi sun gayyaci jakadunsu da ke Sweden domin karɓar bahasi da kuma aiki Allah wadai. A karin farko cikin kwanaki 12, Rasha ta kaddamar da harin jirgi mara matuki a cikin dare kan birnin Kiev. Jami'an sojin Ukraine sun ce da alama na'urar kakaɓe makami na sararin samaniya sun lalata duk inda aka hara. Babu dai cikakkun bayanai kan girman harin. Sai dai birnin Kiev da sauran yankuna da ke tsakiya da gabashin Ukraine sun kasance cikin shirin karta kwana na kusan sa'a guda bayan ƙarfe 2 na cikin daren Lahadi. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Wata ƙungiyar kare muhalli ta zargi kamfanin makamashi na Birtaniya Shell da ci gaba da cinikin gas da Rasha sama da shekara guda bayan sanar da ficewarta daga ƙasar.
Global Witness's analysis found that last year, Shell handled nearly an
Wakilin BBC kenan yake cewa ƙungiyar ta Global Witness ta ce bincikenta ya gano yadda Shell ta koyarka taimakawa Rasha fitar da gas ta teku a shekarar da ta gabata, sannan har yanzu suna sayan tankoki makare da gas. Mai baiwa shugaban Ukraine shawara Oleg Ustenko ya ce kasuwancin ke taimakawa Rasha da kuɗaɗen yaƙi. Ya nemi Shell su yi amfani da ribar da suka samu wajen biyan kuɗaɗen sake gina Ukraine. Kamfanin Shell ya ce sayan gas daga Rasha tsohon kwantiragi ne da suka cimma tun kafin wannan lokaci, wanda kuma ba zai yiwu su karya yarjejeniyar ba. Mallakin kamfanin Twitter Elon Musk ya sanar da takaita adadin sakonnin da masu shiga shafin za su iya karantawa a rana guda. Mr. Musk ya ce matakin ƙoƙari ne na abin da ya kira takaita bayanai da ake kwashewa ko amfani da su daga shafin kai tsaye, wanda kamfanonin fasahar AI ke tatsa ko amfani da su ta hanyar bayanan shafin.
I mean, it's Elon Musk, so it's always difficult to know exactly what
Wakilin BBC ya ce ba a iya fahimtar wasu matakai ko abubuwan da Elon Musk ke yi, sai dai wasu na tunanin ko ya bijiro da wannan salo ne a ƙoƙarin ganin masu biyan kuɗi ne kawai za su ci moriyar shafin.
An shafe wani jiya Asabar mutane daga sassa daban-daban na duniya na korafin cewa ba sa iya shiga shafinsu na Twitter. Wasu kuma ana tura musu saƙonni da ke cewa sun kai makurar adadin saƙonni ko abubuwan da za su iya karantawa a rana guda. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, sai kuma rahotanni. Za mu soma daga Faransa, inda 'yan sanda da masu zanga-zanga suka yi arangama a birnin Marseille na ƙasar Faransa a dare na biyar jere da ake fuskantar tashin hankali tun bayan da 'yan sanda suka harbe wani matashi. Hotunan bidiyo sun nuna yadda 'yan sanda ke amfani da hayaki mai sa hawaye domin tarwatsa masu zanga-zangar. Sun kuma kama mutane kusan 500, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
Kafofin yaɗa labaran Faransa sun rawaito cewa an shafe fiye da awa guda ana artabu tsakanin masu zanga-zanga da jami'an 'yan sanda a garin Marseille da ke kudancin ƙasar. Sai dai da alama yawan jami'an 'yan sanda da aka girke a tsakiyar birnin Paris ya sa ba a yi zanga-zanga a can ba. An samu barkewar tarzoma a garuruwan Faransa da dama tun bayan kisan da 'yan sanda suka yi wani matashi a yankin Nanterre da ke birnin Faransa. Wasu mazauna yankin sun bayyana ra'ayoyinsu akan zanga-zangar.
Il n'y a plus rien, tout est détruit. C'est pour ça que je suis vraiment
Wannan matar cewa take babu wani abun da ya rage, sun lalata komai. Abin ya matuƙar bani mamaki, kuma na kasa fahimtar dalilin da yasa suka yi hakan. Duk da cewa abin da ya faru da Nahel abin takaici ne, amma me yasa aka yi mana haka?
On va dire c'est juste l'élément déclencheur.
Shi kuwa wannan mutumin cewa yake matasa ne ke zanga-zanga, kuma tarzomar tana da nasaba da zamantakewar jama'a. Abu ne take cewa matasa ba sa da aikin yi, shi yasa tashin hankalin bai ba mu mamaki ba. Mutane da dama ne suka halarci jana'izar matashin mai shekara 17 da aka yi jiya Asabar a wani masallaci da ke birnin Paris. Sai dai mutuwar matashin ta sake haifar da muhawara akan aikin 'yan sanda, ciki har da wata doka da ta ba 'yan sanda damar harbe duk wani direba da ya ki tsayawa a wuraren gudanar da binciken ababen hawa. Amma kuma mutane da dama na magana akan matsalar wariyar launin fata da ta yi katutu a rundunar 'yan sandan ƙasar. Wannan ne ya sa hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira gwamnatin ƙasar da ta ɗauki mataki domin shawo kan matsalar.
An gaida Raliya Zubairu da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya, rahotanni na cewa akalla mutum biyar ne suka mutu a wani hari da ake zargi mayaƙan Boko Haram sun kai kan wani ɓangare na garin Dambuwa da ke jihar Borno a arewa maso gabashin ƙasar, yayin da mutane da dama suka jikkata. Sanata Muhammad Ali Ndume shine dan majalisar dattawa da ke wakiltar yankin, kuma a tattaunawarsu da Ibrahim Isa ya ce akwai buƙatar sojojin sama su matsa ƙaimi wajen shawagi a yankin. Sai da ya fara ne da bayani akan girman harin.
An kai hari Juma'a da dare a garin Dambuwa ta anguwa tsohon kasuwa, inda aka kashe mutane guda biyar kuma 11 su jikata. Biyar daga cikinsu kuma suna cikin mawuyacin hali. Wato rocket suka jefo daga bayan gari. Yanzu an yi jana'izar mutane guda biyar, kuma 11 din wanda suka ci ciwo, a Red Cross sun zo sun taimaka, sun kawo helicopter aka ɗauki wanda suke cikin tsananin hali din, a cikinsu da mata da yara da maza.
Sau da yawa irin waɗannan mahara sukan kai kan ko sansani ne haka na soji. Me ke faruwa ne yanzu za a ce an ma dubi gari ko unguwa an kai hari kai tsaye kansa?
Alhamdulillah dai, kaga yanzu sojojinmu na musamman na kwanakin nan sun iyakan ƙoƙarin su, amma abun har yanzu bai kare ba. Kuma surveillance da ake yi musamman na mayaƙan sama, Air Force, da an ci gaba da shi ko kuma an matsa kamar yadda suke kwanakin baya, to insha Allah su ɗin ma ba fitowa za su yi ba, don suna gudun cewa duk lokacin da sun fito ana bin su a tarwatsa. To shine muke kira ga mayaƙan sama, wato Air Force musamman, don Allah su sake jajircewa don a kawo wannan abun mu zuwa ƙarshe. Su kuma sojojin kasa suna nasu iyakan ƙoƙari, amma sai an ƙara, don abun ba zai ƙare ba sai an kai ta ƙarshe. Saboda haka muna kira musamman sababbin jami'an tsaro da aka naɗa kwanan nan, to sun yi alwashin akan cewa lalle lalle za su maganta wannan abun. To muna so mu gani a kasa a cikin lokaci kaɗan, don yanzu abun da yake damun mu manoma Ba sa iya zuwa gona. Yanzu kamar a Gwoza, ina ganin an kashe mutane ya fi guda 10 tun da aka fara wannan damina. In kuma ba a yi noma ba, to banan za a samu matsala.
Rahotanni da kuma alƙalma haka da rundunar soji ke fitarwa na nuna ana samun galaba akan mayaƙan Boko Haram a wannan yanki. Amma kuma sai ga irin wannan harin kamar ko yana cin karo da kuma irin bayanan da su jami'an soji ke bayarwa. Wannan ya nuna har yanzu yaƙin nan babu wani ci gaba sosai da aka samu kenan.
An samu ci gaba ƙwarai da gaske, sojoji suna iyakan ƙoƙari. Yaki na sunkuru kuke ake cewa ko wato na Boko Haram ba yaƙin da za a karasar da shi a lokaci ɗaya ba ne. Ko guda ɗaya ne mutum ya rage, za ga zai iya yin barna. Kamar talaka mu, in ana samun nasara sai mu yi shiru. In ba a samun nasara to dole mu kokanta. Shine, amma suna samun nasara. Sai dai kuma mu ba za mu daina kokantawa ba don ana kashe mutane. So da su su ƙara ƙoƙari, amma ba wai ba sa wai alkalama da suke bayarwa a karya ne ba, ba haka ba ne, gaskiya ne.
Sanata Muhammad Ali Ndume kenan, ɗan majalisar dattawa da ke wakiltar yankin Dambuwa. To al'ummar Birnin Gwari a jihar Kaduna sun ce suna fuskantar barazanar rashin abinci sakamakon yadda 'yan bindiga suka hana su zuwa gonakinsu.
Har yanzu manoma ba su kai ga gonakinsu ba, domin a cikin kashi 100 na manoma zan iya ce maka kashi 30 ne suka samu suka je gonakinsu, saura kuma kashi 70 ba su kai ga gonakinsu ba. Gashi yanzu watan 7 ake ciki, wanda idan nan da sati 2 ko sati 3 mutane ba su yi shuka ba, to ina ganin sai dai kawai a haƙura, babu yadda za a yi noma a waɗannan wurare.
To a cikin shirinmu na hantsi za a ji cikakken bayani. To wata matsala kuma a nan da ake fuskanta a Najeriya a yanzu ita ce ta karanci da tsadar tumatir da sauran kayan gwari a sassan ƙasar. Kusan yanzu farashin kwandon tumatir da tattasai ya ninka kusan sau uku, inda a Abuja ake sayar da ƙaramin kwando ₦6,000. Ga rahoton da Awal Janyau ya haɗa mana.
Kusan karanci da tsadar kayan gwarin ta shafi sassan Najeriya a wannan lokacin, kasancewar abubuwan buƙatar jama'a ne na yau da kullum. Wasu maginanta sun ce tsadar kayan miya ta wuce misali.
Halin da muke ciki na matsalar tsadar kayan miya, to ba mu da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuɗin da zaka yi amfani su ka sayi shinkafa ko masara ko gero a je gida a dan a hauya maka abin da zaka ci, to yanzu da su zaka yi amfani wajen sayan tumatur ko tarugu ko tattasai.
Duk yanda za a iya ce maka sun yi tsada, to sun wuce haka nan, saboda duk abin da za ka iya saye da ₦200, to yanzu ba lallai ba ne ₦1,000 ta iya baka shi ko 500.
Wani ɗan kasuwar kayan gwari a jihar Sokoto ya ce kwandon tumatur ya kai ₦46,000 saɓanin 5,000 da suka saba siye.
Kwandon tumaturi abin da muka so a 5,000, 4,000, yanzu wallahi 46,000 haka na so kwandon tumatur. Yanzu abin da na so solon tattasai 55,000, 52,000. Sannan tarugu abin da yake ko kan waɗanda na sauke sai ya kai 90,000. Masu zuba su ko su kasa su ko yan Allah su sai ya kai 100,000 gare su.
Alhaji Shehu Usman shine shugaban babbar kasuwar Mile 12 a jihar Legas, kudancin Najeriya. Shi ma ya bayyana girman matsalar da kuma dalilan da yake ganin sun haddasa karanci da tsadar kayan gwarin.
Gaskiya matsalar babba ce. Na farko dai a cikin matsalar, idan muka shiga lokacin damuna akan samu matsalar kawo kaya irin waɗannan tattasai da tumatir. Na biyu kuma, inda ake dan noma shi ake samu da yawa da bai tsada, to sai yawancin manoman nan masu noman nan gaskiya an riga an discarding ɗinsu, suna IDP camp, IDP camps, ba sa gona, ba su samu ma dama inda za su yi noma ba. Abu na uku kuma, wannan ƙarin kuɗi da aka yi na mai shi ma ya ƙara haddasa abubuwan, saboda ana ɗan samu da ƙauyuka a kawo shi cikin birni, daga birni kuma a kawo shi Lagos. To abin duka ya sa tsadar mota ta sa duka duk wani abubuwan sun zama sun abin da suka yi tsauri sosai.
Manoman kayan gwari sun ce canjin kuɗi da tsohuwar gwamnati ta yi ya yi tasiri ga halin da aka tsinci kai na karanci da tsadar kayan gwarin, kamar da Malam Aminu Salihu, manomi a yankin Gabasawa a jihar Kano, ke cewa.
A wancan lokacin manoma ba su samu isassun wato kuɗaɗe da za su sai kayan aiki ba da man ban ruwa, to sai zama cewa da yawa amfanin su ya lalace, ba a same shi isasshe ba.
Ya kake ganin za a samu wadatarsa tun daga damana, za a samu na damana nan kusa?
To za a iya samun na damana idan har wa hukumomi da suke tallafawa manoma da sabbin fasahohi, da zama cewa an samu wani taimako na gaggawa.
Idan babu wannan, gaskiya akwai matsala, domin abin da yake faruwa yanzu, halin da aka samu kai na cire tallafin man fetur, da yawa daga cikin manoma ya cewa su a bana wanda zai ɗauki hekta ɗaya to zai yi wahala ya ɗauki ɗaya bisa hudun hekta ɗin, saboda da yana sayan man fetur a baya baya ma zai sayi shi 200, yanzu ana magana ya tafi 500. To kaga ba zai iya yiwuwa ya iya biyuwa faɗin wannan guri da yake aikata noman da shi ba.
Dama dai duk lokaci irin wannan kayan gwari kan yi tsada, musamman yayin da ake tunkarar damina. Kuma bunƙasa noman rani ne kawai zai iya kawo ƙarshen shiga irin wannan matsalar. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To kuna iya samun wasu bayanai akan wannan labarin a shafinmu na bbchausa.com da kuma ba mu da niyyar ƙara farashin fetur zuwa naira 700 a Najeriya, in ji Ipman. Akwai miliyoyin 'yan Najeriya sun ƙara talauci da kuma bidiyon abin da ya sa na daina shaye-shaye. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin an ji cewa ƙungiyar ƙasashen musulmai na gudanar da taron gaggawa a birnin Jidda a yau Lahadi domin tattauna matakin bai ɗaya da za a ɗauka kan ƙona Alkur'ani mai girma a birnin Sweden. Yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu tare da Haruna Shehu Tangaza.
Taɓa kiɗi taɓa karatu. To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na taɓa kiɗi taɓa karatu. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon, na sake gayyato abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa. Aisha, barka da zuwa filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
To Haruna, sai in ce jama'a barkanmu da sallah, da fatan an yi sallah lafiya.
Amin amin. Sai in ce to ya shagulgulan sallah?
A kasan da ke ta wannan sallah ce ta cin nama.
Haka.
To da fatan dai jama'a dai an ci a hankali.
Kuma na ga kin kawo mana ofis mu ma mun taɓa.
An ci ana taɓa kiɗi taɓa karatu, ana aiki kuma ana ɗan taɓa nama, hakan yana da kyau.
Lallai kin kawo mana mun shaida kuma. Sai in ce Aisha, labarin farko.
To Haruna, wannan wani labari ne mai ban al'ajabi da ya faru a Najeriya, Najeriya ma a babban birnin tarayyar ƙasar, wato Abuja.
Abuja, haka.
Wato wani mai sai da motoci ne ya shiga halin ni'yasu.
Saboda me?
Saboda wasu sun je wurin shi da zummar za a sayi mota a wurin shi. To wani abokinsa ne ya kai mutumin da ya ga wata wai mota a wurin shi yana so.
Na'am.
To bayan sun je an ga motar, aka dudduba, suka dan tattauna, sai ce to shikenan. Sai shi wanda ya ce zai sayi motar sai yake cewa abokin shi mai motocin cewa to ya kamata a ɗana.
Gaskiya baka sayan mota kan sai ka
ɗana, tunda baka sani ba, kaka ga abu fes fes kuma baka san yadda inji yake ba.
Haka.
Sai ce to shikenan, su tafi ɗani. To bayan sun tafi ɗani, sai shi abokin mai sai da motoci sai ce yana so zai cire kuɗi. Sai suka tsaya a wani gidan mai a wurin cire kuɗi da masu POS ɗin nan.
Haka.
Da suka tsaya kuɗi dan yana so zai sai fetur.
Haka.
Sai ce to shikenan, yana fita ai kawai shi mai ɗana mota ya zuge glass kawai sai awon gaba da mota.
Ikon Allah.
Kai kaji ya je ya ciro kuɗi ya dawo, ya zo ga babu mota. To dan fa hankali ya tashi. To shine sanar mu da shi mai ainihin sayar da wannan motoci ga fa halin da ake ciki. Nan fa cikin mai sayar da motoci ya ɗururuwa.
Dole fa ya shiga, kila ma mota ce mai tsada.
Mota ce da akalla kasara kuɗinta zai yi miliyan naira a kuɗin Najeriya naira miliyan 55.
Wai wai.
Mota ce ƙirar Mercedes Benz GLB 250.
A a a a.
Ka san ko wannan babban mota ce.
Lalle ba ƙaramin mota bace, dole ya shiga mawuyacin hali.
To yanzu dai taƙaice maka dai, shi mai sai da motoci tuni ya garzaya ofishin 'yan sanda inda ya kai kukansa ga abin da yake faruwa, kuma tuni aka fara bincike don gano shi wannan wanda ya awon gaba da mota.
To sai mu ce Allah ya sa a dace a gano wannan motar.
Inda aka arce da wannan mota.
To Aisha, ni kuma labarin da zan bayar a ƙasar Ecuador ne ya faru.
To me ya faru a can kuma?
To wannan abu ne, labari ne irin abin nan da Bahaushe ke cewa gawa ke kirami.
To kamar ya mutum ya rashin lafiya ne ko?
Wata mata ce ta yi rashin lafiya a asibiti kuma aka tabbatar da ta rasu. To aka zo aka saka ta cikin akwatin nan da ake saka gawa, ana yi mata irin abubuwan nan na bankwana. To amma can sai aka ji tana motsi a cikin Wannan akwatin Kwarai kuwa.
Wa a cikin akwatin take motsi? Mutane an tare da ana taron addu'o'in da ake yi kenan. Subhanallah.
Sai aka ji tana motsi.
Subhanallah.
Ke ga lokaci, ke gani ga hoto nan ma.
To amma Haruna,
Aka zo aka buɗe akwatin gawar, aka ciro ta, kuma aka gano ta farfaɗo.
To motsi tana bubbuga akwatin ne ko tana ihu ko dai an ji sukur-sukur a cikin akwati?
A'a, an ji kamar motsi ne a cikin akwati wanda ke nuna cewa akwai abu mai rai a cikin akwatin nan.
To ya'yan taron addu'a sun watse dai ko?
A'a, ba wanda ya watse.
Ka sai wannan.
A'a,
Da misali a irin mu nan ne an tafi misali an je an ajiye gawa, ana shirin za a saka ta kabari a cikin makara, aka ga tana motsi, ana ga daga limamin hakuwa mako
a ce za a yi kowa Kowa zai ɗaiɗaiɗai, amma kuma akan samu irin haka nan da yawa.
zai
Za ka ji wani an samu ya yi dogon suma ne, kuma sai an zo ana batun yi mai jana'iza, sai kaga kuma ya farfaɗo.
Dogon suma.
Shi ya ma wani lokaci wasu suke cewa kamar yadda a arewacin Najeriya ake saurin binne mutane, sai ka ji wasu malamai suna cewa a ɗan riƙa jinkirtawa, domin wani lokaci za ka ga kamar dogon suma ne ya yi mutum kafin daga nan ya taso.
Nan da nan mutum ya rasu ba, eh.
Wato wannan abin ya faru ne a birnin Babahoyo da ke tsakiyar ƙasar ta Ecuador, kuma wannan matar sunanta Bela Montoya.
A Ecuador ɗin kenan. Ita gawa ta kira min kenan.
Haka, tsohuwa ce mai shekaru 76, kuma ta yi aiki a zaman nas, wato ma'aikaciyar jinya.
Jinya.
To an kai ta asibiti ne bayan da ta samu bugun jini da kuma matsala a zuciya. To da likitoci suka yi ƙoƙarin su farfaɗo da ita, ba ta farfaɗo ba. To sai aka sanar cewa ta rasu, kuma aka ba iyalanta gawa su je domin mata jana'iza, kuma aka ba da takardar shaida cewa ta rasu.
Gawa. Ta Kai.
To amma kuma lokacin da ake cikin yi mata addu'a kafin a kai ta a binne, sai kuma ta farfaɗo ta dinga motsi a cikin wannan akwatin, abin da ya sa shi ɗanta ya yi maza ya buɗe wannan Akwatin, kuma ya yaye a kyallen da aka sa aka lulluɓe ta, yaye, sai ji tana ta numfashi sama-sama.
addu'a, akwati.
To daga nan aka ɗauko ta aka maida ta asibiti.
Sai aka rizaya sai asibiti kenan. Ai
To yanzu kin san abin da ya faru?
A'a, me faru?
Yanzu gwamnati ta ƙaddamar da bincike akan wannan asibitin da kuma likitan da Cewa ta mutu.
Likitan. ya ce ta mutu. Ha aka ba da takardar shaidar mutum ya mutu.
Haka. To yanzu gwamnati ta sa kwamiti, za a bi diddigin duk waɗanda
suke da hannu a dukkan jinyan nan dai.
Ba ma haka ba, duk waɗanda asibitin ta sanar sun mutu da kuma waɗanda da kuma yadda aka yi suka mutu, domin a tabbatar cewa ko Sun mutu ne ko kuma kila an daɗe ana tafka irin wannan kuskure.
sun mutu ne.
ba Haka.
Gaskiya kila wasu ma ana binne su da maran sai dai su karasa a can gaskiya. Ke
Dama shi abin da ɗan nata yake cewa an kai ta ne asibitin asume, to kuma an yi ta ƙoƙarin farfaɗo da ita, bata farfaɗo ba.
bata farfaɗo ba.
Bayan awowi sai asibitin ta ce ai lalle rai yayi halinsa, don haka a je a binne ta.
Ta To yanzu wani mata tana ina kenan?
Tana nan asibitin ana ci gaba
Amma dai ba asibitin da aka ce ta mutum ba.
To ba a bayyana ko a wannan asibitin ba, amma dai an ce an maida ta asibiti ana ci gaba da kula da ita, amma dai an ce tana cikin mawuyacin hali, duk da cewa iyalanta sun ce suna fatan cewa za ta farfaɗo.
To sai mu ce Allah ya kyauta Haruna da wannan labari.
To, amin.
To shi ma Haruna, labari na na gaba yana da alaka da shi ma mutuwa.
Shi ma wani ne ya mutu ya taso?
A'a, ba tashi ba, shi kuma nan shi shirya wa kansa mutuwar ƙarya yayi.
To.
Saboda kawai ga wai irin wasu waye suke son shi suka damu da shi ɗin nan a yan uwa da abokan arziki shi.
Ikon Allah. To.
To kawai na zaune, wannan shi dai mutumin a ƙasar Belgium yake.
Na'am.
To yana da matar shi da 'ya'yan shi. To kawai sai ce a irin a rubuta, 'ya'yansa su rubuta irin shafukansu na sada zumunta nan cewa wani babansu ya mutu, saboda idan da mutane a zuwa haɗu ya ga dai irin wanda suka damu da shi, idan ya mutu wanda suka damu da shi za a zo jana'izarsa, ko irin masu zuwa su yi ta kuka wani ya mutu nan. To wai haka ya so yayi.
To.
Yana faɗa haka sai ɗaya daga cikin 'ya'yansa, babban kenan, sai ya ɗauki wayarsa a shafinsa na sada zumunta, sai ya rubutu, sai ke cewa Allah ya irin abin da irin rest in peace daddy.
Kwarai da
A cikin rubuta "I will never stop thinking about you", irin waɗannan dai kalaman ne, ba zan taɓa manta da kai ba, I love you, we love you daddy, ba za mu taɓa ma irin duk dai waɗannan kalaman ya rubuta.
Ba zan taɓa manta da kai ba.
Na alhini na kamar rasuwar mahaifinsu.
Haka.
Kankace mai irin yan uwa da abokan arziki hankali ya tashi.
To.
Nan da nan kankace mai shi da wannan mutumin na mata ban faɗa maka ba ɗan kimanin shekaru 45 ne.
To.
To shikenan sai kankace mai nan da na aka haɗu washe gari aka haɗu saboda wai an zo a mai taron addu'o'i da jana'iza. An haɗu mutane duk an yi shiga ta bakin kaya, ka san suwa ake sa shiga bakin kaya haka ake.
Eh, haka,
To duk an zo an shiga bakin kaya su dai wanda ke tare masu san nashi kenan da na so ga masu san nashi.
Yan uwa da masoya da abokan arziki.
Duk ana nan an shiga cikin bakin kaya, ana nan ana ta jira a fara taron addu'a da kuma bakin jana'iza. Can kawai sai aka ga wani irin jirgi mai saukar ungulu. Ya za sauka harabar wanda aka taru.
Inda za a ajiye akwatin gawa.
Inda za a ajiye akwati gawa. To ana jira a ga ko gawa za a fito da ita ko me zai faru Haruna, sai kawai ga mutum ya fito.
Da ransa.
Jaransa. Da kafafuwan shi ma.
To. Sai kowa ya ruga da gudu.
A'a, wasu mamaki ne irin ya kama su an yi zungum, wasu ma suka tafi da gudu wurin shi aka je aka rurrungume shi.
Haka.
Su wani suna mamaki to ya za a yi an ce mana mutum ya mutu gashi mun haɗu mun haɗu kuma gashi ya sako a helicopter ya zo ya sauko. To ka ga ma dai hoton nan. Ga wurin nan ga helicopter nan daga sama.
Eh, gashi nan ƙwarai, ga mutane can kuma gashi nan duk an rurrungume shi.
ga mutane To gashi da aka rurrungume shi. To wasu kuma masu alheri masu irin wanda suka abin ya ba su mamaki. Su kuma ga su can da gefe kawai sun tsaya suna kallon ikon Allah.
Suna kallon ikon Allah.
To kaji shi kuma wannan nashi abin kenan.
To wannan wata ran da ya mutuwar gaske kuwa watakila ba za a yadda ba.
Ba wanda zai zo. To za to haka zo ya ja ma kan shi yanzu ita gaskiya kuma ta zo sai ga yanki zuwa za ta kila za mu kuma zuwa ne kila.
Shi ne illar yin ƙarya.
To kaga ya ja kan shi.
Ya, haka. Aisha, ni kuma labarin da zan bayar wanda watakila shine na ƙarshe a wannan shirin shine labari ne na wai shagon fashe haushi. Wai wani shago ne aka buɗe a ƙasar Italy a birnin Rome.
In ka dai za daga kwantar ma da hankali ne a shagon ko me?
A'a, wato ke san idan ka yi fushi, Eh, wasu ba za su huce ba kila sai sun bigi wani abu ko sun dai fashe haushi akan wani abu.
Ranka ya ɓaci. An huce akan wani abin kenan.
Eh, ko da kila wani ne na tare da ka ya ɓata mai rai Za ka iya buge mutum.
Za ka iya buge mutum. Eh, wai suna da irin
To a maimakon ka bugi mutum ko kuma ka fasa wani abu na gidanka, to idan ka yi fushi sai ka je wannan shagon ka biya kuɗi, akwai kayayyaki a cikin shagon ka yi ta fasawa.
Wato kayan fashe-fashe.
Eh, ka farfashe komai, ka bubbuge komai, kana ka fashe haushi sannan ka fito.
Su tangaran kenan So yanzu shagon yana nan kenan. Misali, tunda ni ma na kan da irin wannan fushin da haushin.
Shagon yana nan. To.
Ai da za mu sami irin sa a Najeriya ai da sauƙi.
Shi kenan
Sai mu je mu nemi mu je fashe-fashe na kawai.
Sunan wannan shagon Rage Room. Ɗaki ne za a saka, akwai irin waɗannan soundproof material waɗanda idan an yi duk abin da ake a cikin ɗakin ba a ji daga waje.
Aka fasa ba za a ji ji a waje.
Za ka shiga kuma za ka saka duka tufan kariya ɗin nan da tabarau ya rufe ma ido da hular kwano da komai.
Saboda kada ko in gilashi ka fasa maka ya fallatso maka ido ko wani abu.
Eh. Na'am, sai ka shiga. To idan ka shiga za a iya baka minti 15 ko minti 30 ko dai minti nawa ka saya. Yi ɗaya za a tara maka kayayyaki guda 20 da za ka iya farfasa.
Ka ta fasawa. To fa.
Kuɗin da za ka biya kuma shine euro 30.
Ba ma tsada sosai.
To amma idan kana son ka ƙara fasa wasu baka huce haushi ba, sai ka biya euro 50.
Fasa wasu kayan.
Wato za ka ƙara 20 kenan, sai ya zan ka fasa kayayyaki abubuwa har 40.
Euro 50.
Har 40. Kuma kuna iya shiga a gungu har ku kuna iya kai har ku takwas.
Wanda duk ran ya ɓaci misali kenan.
Eh, sai ku shiga ku yi ta fashe-fashe. Kuma abubuwan da ake farfasawa sun haɗa da kwalabe da kuma watakila wasu faɗi ka mutu haka da kuma ƙananan ƙananan abubuwan latironi irin su rediyo, da talabijin, kwamfuta, kamar kujeri haka da tebura da komai da za ka iya kakkarya su don dai haushinka ya huce sannan ka fita.
Rediyo. Shi sa na ga
Akwai kyamara wadda take naɗar bidiyo yadda kake fashe-fashen.
yadda kake fashe-fashe.
To idan ka gama, in kana son wannan bidiyon kuma, to sai ka biya. Sai ka biya sai a baka bidiyon ka je ka dinga kallon yadda kake fashe haushi.
Kai fashe-fashe.
To.
Madalla, an gaishe ku Haruna Shehu Tangaza kenan da Aisha Sharif Baffa a filin taɓa kiɗi taɓa karatu. To da haka muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci da Raliya Zubairu ta haɗa mana, Daniel Ocha ya sada ni da ku. Ni Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa nake BBC nake cewa kasance da mu nan da minti 30 a cikin shirin na hantsi.